Assalamu alaikum masu sauraronmu, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu kuma da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Madadi. Kashi na 22. Na marubuciya Binta Umar Abbali, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Halisa da ƙyar ta zauna gefen bed tana rintse idonta sai hawaye ya shiga zubo mata. Ita kaɗai ta san raɗaɗin da take ji. Yaya Ramlatu ta ce, "Wai me ya faru ne? Ni kin sa ni cikin fargaba da tashin hankali." Murya na rawa Halisa ta ce, "Ya Ramlatu, don Allah taimaka ki jona min ruwan zafi na shiga. Ji nake yi kamar na tsage da reza, haka nake ji na." Yaya Ramlatu ta riƙe baki tana kallon ta ce, "Kamar yaya na jona miki ruwan zafi? Sai ka ce wata mai jego ko amaryar da aka karɓi budurcinta. Za ki yi ruwan zafi?" Halisa ta ce, "Yaya Ramlatu, duk wannan magana bata taso ba, tunda kika ji na faɗa haka to akwai matsala." Yaya Ramlatu ta ce, "To Allah ya kyauta." Kettle ta ɗauka ta shiga toilet ta jona ruwan zafi a ciki ta fito ta tsaya kan Halisa tana tambayar ta. Halisa ta ce, "Maganin nan ne na gurin 'yar Sa'adu, ashe haka yake da ƙarfi, sau biyu fa kacal na sa, amma tun da ya fara abu ɗaya bai saurara ba, ya kawo ya fi sau biyar." Yaya Ramlatu ta riƙe bakinta tana girgiza kanta ta ce, "Ai fa lallai dole ki ji jiki tab. To ai sai ki ajiye maganin idan ya kama da cutarwa a ciki, ko kuma ki dinga sa kaɗan, ina dalili?" Halisa ta shaƙi hanci ta ce, "Ai gabaki ɗaya ma maganin zubar da shi zan yi, don ba zan zauna na kashe kaina a banza ba." Yaya Ramlatu ta ce, "Haba ke kuwa, abun zunzurutun kuɗi za ki zubar?" A ɗan hasale Halisa ta ce, "To ko na baki kina so ne?" Da sauri ta ce, "Oh, raba ni da wannan shirme, ni ba shi ne a gabana ba. Halisa, ya kamata ki nutsu, ki gane Yaya Ramlatu na ingiza ki kina siyan abin da zai cutar da ke da kuɗinki. Me yasa ita ba za ta siya ta yi amfani da shi ba sai ke mara hankali? Ki ta siyan abu ba ki san yadda aka yi aka haɗa shi ba. Ki dinga cusawa a mutuncinki don cutar kai." Ta ce, "To kawai tunda na ce zubarwa zan yi ki ƙyale ni, ba zan ƙara sawa ba. Ballantana ƙaninki ya kashe ni." Yaya Ramlatu ganin Halisa ta fusata sai ta sassauta murya ta ce, "Allah ya kyauta. To tashi ki je ki yi ruwan ɗumi, Allah ya kiyaye gaba." Halisa ta miƙe a hankali ta nufi toilet. Naja'atu kuwa wanka ta yi a gurguje ta shirya ta fito falo ta zauna. So take ta ga da wane ido Abba Abbas ɗin zai kalle ta. Dan ta san a cikin haƙƙinta ya shiga ɗaki ya share awa kusan 4 yana abin da bai dace ba. Ai kuwa ganinsa ta yi ya fito shar da shi kamar wani matashin saurayi. Yana sanye da farin yadin fitted gown. Yana sanye da farin yadin filters cotton, an yi mishi aiki da baƙin zare wuya da hannu. Sai ya yi amfani da hula mai duhu. Ƙafafunsa na sanye da takalmi mai gidan yatsa baƙi, ya yi kyau sosai, yana ta ƙamshin turarensa. Lafiyayyiyar harara ta watsa masa wacce ta ɗauki hankalinsa sosai, ya tsira mata ido yana mamakinta. Gani ya yi ta murguɗa bakinta ta ɗauke kanta tana motsa bakinta. Sai ya ƙaraso inda take tsaye, a nutse ya tsaya a kanta ya ce, "Ke, lafiyarki kuwa?" Ta kalle shi tana sake murguɗa baki, sai abin ya bashi dariya. Ya ce, "Da alama kina buƙatar ganin likitan ƙwaƙwalwa." Fashewa ta da kuka ta ce, "Abba, a gaskiya abin da kake yi baya dacewa. Wai dama haka addini ya ce ku yi?" Ta faɗa tana mai tsira masa idonta. Dama ta yi alƙawarin sai ta ɗaga masa hankali kamar yadda ya ɗaga mata. Kallonta ya shiga yana mamakin maganarta. Ta goge hawayen fuskarta ta ci gaba da cewa, "Kana shiga ɗaki ka kulle ƙofa a cikin kwanakin aurena da Musulunci ya bani, da wane ido kake tunanin zan kalle ka? Kai fa ba yaro ba ne, sai ka dinga shiga haƙƙina." Ya saki baki kawai yana kallon ta sosai, maganganunta suka ba shi mamaki. Miƙewa tsaye ta yi da wayarta a hannunta ta ce, "Don Allah, idan ka san ba za ka yi adalci a tsakaninmu ba, to ka sawwaƙe min, tun da dama ba ka ɗora min idda ba. Sai na je na auri wanda zai kula da ni." Kasa cewa komai ya kawai ya zuba mata ido yana kallonta. Ita kuma ganin jikinsa ya yi sanyi sai ta ji daɗi. Ta raɓa ta jikinsa za ta bar gurin, tura ta yi ta koma kan kujerar ta zauna. Wayar hannunta ta faɗi kusa da ƙafafunsa, hankalinsa ne ya ɗauke gurin hoton da ke fuskar wayar tata. Da sauri ya sunkuya ya ɗauka yana dubawa. Ganin abin da ke wayar ya sa hankalinsa ya yi masifar tashi. Ya nuna mata fuskar wayar da faɗin, "Waye wannan?"
Duk da ya san waye, kawai tsintar kansa ya da tambayar ta. Ta ce Salim ne. Wani bahagon mari ya kifa mata yana tsuma ya ce, yaushe kuka yi wannan hoton? Ashe munafurta ta kuke yi? Tana kuka ta ce wannan hoton ya daɗe tun kafin mu yi aure da kai yake. Cikin tsawa ya ce ƙarya kike, wannan hoton bai jima ba. Ashe baki da mutunci Naja'atu? Kina so ki zubar min da mutunci na ko? Ta ce na faɗa maka wallahi hoton ya daɗe, tun da baka yarda ba shikenan. A fusace ya doka wayar da bango ta faɗi ƙasa duk ta farfashe. Tsugunnawa ya tsinci sim card ɗin ya karya su ya watsar a guri. Ya kalle ta da jan ido ya ce tun da kin zama shaiɗaniya to zan yi maganin ki. Kin janyo duk wani tausayinki da nake ji na daina. Sai na maida ki cikakkiyar mace mai lasisi a gidan aurenta. Za ki zauna da tsoho har ƙarshen rayuwarki. Ɗakinsa ya nufa cikin tsananin ɓacin rai, ita kuwa ta haɗa kai da gwiwa tana kuka. Sam bata ɗauka zai fusata haka ba. Ga shi nan garin neman gira ta rasa ido. Ya fasa mata waya ya karya mata sim. Babban tashin hankalinta a yanzu shine ta wace hanya za ta dinga saduwa da masoyinta. Tabbas da ta san zai ɗauki matakin lalata mata wayarta da bata nuna masa hoton ba. Salim ya daɗe da shigowa falon amma bata sani ba. Sai da ya kira sunanta sannan a firgice ta ɗago kanta tana kallonsa. Ta buɗe baki kenan za ta yi masa magana Abba Abbas ɗin ya fito daga ɗakinsa. Hannunsa riƙe da wayoyinsa. Ganin Salim tsaye a kanta ya sake tunzura masa zuciya. Cikin gawurtacciyar tsawa mai haɗe da zazzafan kishi ya ce, kai, me kake yi a nan? Gabaki ɗayansu suka firgita suka juyo suna kallonsa. Salim ya ce kawu, na zo ɗaukar ka kamar yadda ka ce ƙarfe 12 na dawo na kai ka kasuwa. To ina shigowa sai na tarar da ita tana kuka, shine nake tambayar ta ko wani abun ne ya faru. Wani banzan kallo ya watsa masa kafin ya ce malam, ba ni key ɗin motata ka tafi. Ka tafi naka guri, ba na buƙatar na sake ganin ka cikin al'amurana. Salim ya ce subhanallahi kawu, mai ya faru kuma? Idan laifi ne maka ka gafarce ni, ka san ɗan adam ajizi ne. Ya ce ban nemi wata magana daga kai ba, ka bani key ɗin motata kawai ka fita ka bani guri. Salim ya ƙi bashi key ɗin ya tsaya yana roƙonsa gafara. A fusace ya ce zan ɗauki mataki mai tsauri a kanka idan baka bani key ka fice min daga gida ba. Salim ya buɗe bakinsa zai yi magana yaya Ramlatu ta fito daga ɗakin Halisa. Hankali a tashe ta ƙaraso gurin ta ce, me yake faruwa? Ina jin ana ta hayaniya. Salim ya ƙarasa kusa da mahaifiyarsa cikin rawar baki ya shiga faɗa mata abin da ke faruwa. A sanyaye ta kalli ɗan uwan nata da ke tsaye yana huci ta ce, duk da dai ban san abin da ya haɗa ku ba, ina roƙon ka yafe masa, ka san ɗan adam ajizi ne. Ba wai na hana ka ka yi masa hukunci ba. Salim, kai kake da iko da shi cikin kowane hali. Ajiyar zuciya ya sauke ya ce ba na buƙatar ke ki san me ya yi, shi ma kuma ba na buƙatar ya ji abin da ya yi daga bakina tunda na san ya san abin da ya aikata min na ha'inci. Wannan dalilin ya sanya ni yunƙurin cire shi daga cikin sabgogina saboda ya kasance maha'inci. Yaya Ramlatu ta fashe da kuka tana kallonsa ta ce, wai shin me ya yi zafi ne? Don Allah ka faɗa min abin da ya maka kake jifansa da wannan mugayen maganar. Naja'atu ya kalla cikin takaici da ɓacin rai ya ce yaya Ramlatu, tunda na ce a bar maganar to a bar ta shi ne ya fi amfani. Ta ce ai kuwa ba za a bar ta ba. Don na ga ka kalli waccan munafukar yarinyar, wataƙila duk sharrinta ne. Shiru ya mata sai kawai ta shiga zagin Naja'atun tana faɗin duk iya asiri da surkulle na ubanta to bai isa ya raba tsakanin hanta da jini ba. Naja'atu abu biyu ya haɗe mata a duniya, ta tsani ta ji ana zagin iyayenta. Ji ta yi kamar ta rama sai dai kawai ta yi shiru. Ta sunkuyar da kanta tana ta kuka gami da yanke shawarar da za ta fishe ta. Abba Abbas ganin al'amarin na yaya Ramlatu na nema ya wuce gona da iri sai ya dakatar da ita ya ce in dai akan ya kori Salim ne take wannan abu to ya janye maganarsa, don haka magana ta mutu. Faɗin hakan ya sa ta sassauta ta nemi guri ta zauna tana haƙi. Ita kuwa Naja'atu miƙewa ta tana kuka ta shige ɗakin su Musaddiq. Yaya Ramlatu ta bi ta da kallon banza da faɗin aikin banza gayyar tsiya masu raba zumun. Ɗaga mata hannu ya ce don Allah ki daina wannan maganar, bata dace ba. Ni suka yi wa laifi ita da Salim ɗin kuma na yafe musu. Salim bai so ya faɗa haka ba, ya so a yi ta ta ƙare a gurin, amma dai duk da haka ya ji daɗi da ya sa masa ɓacin rai a zuciyarsa. Sai ya karyar da kai cikin sassauta murya ya ce kawu ka yi haƙuri, duk da ba faɗa min laifina ba. Amma na ɗauka ina neman afuwarka kuma insha Allahu ba zan sake ba. Ba tare da ya tanka masa ba ya kama hanyar fita. Sai ya yi saurin rufa masa baya yana ɗaga wa mahaifiyar tasa hannu.
Salim da sauri ya ƙaraso bakin motar, ya sa hannu ya buɗe masa motar, haɗi da matsawa gefe guda yana wani sunkuyar da kansa, tamkar wani mutumin kirki. Abba Abbas ya shiga motar ya zauna, har yanzu fuskarsa a murtuke take. Da sauri Salim ya rufe motar, ya zagaya ya buɗe mazauninsa ya zauna, sannan ya kunna motar suka fita daga gidan. Motar shiru ta yi, kowa na sake-sake a cikin zuciyarsa. Abba Abbas kamar zai daure maganar zuciyarsa sai ya kasa. Gyaran murya ya yi babu wasa cikin maganarsa ya ce, "Kai, wannan hoton da na gani cikin wayar Naja'atu, yaushe kuka ɗauke shi?" Salim ya ji gabansa ya faɗi. Cikin dakiya da ƙoƙarin kare kansa ya ce, "Kawu, wane hoto ne kake magana a kansa?" A ɗan fusace ya ce, "Kai, ba na son rainin hankali. Malam, ya ina tambayar ka kana tambaya ta, wato matata kake bibiya ko?" Salim ya ce, "Subhanallahi kawu, wannan wace irin magana ce kake yi? Ina ni ina matarka? Kawu, ai wutsiyar raƙumi ta yi nesa da ƙasa. Ni wallahi yanzu kunyar ka ma nake ji. Idan na tuna wai na taɓa soyayya da Naja'atu." Abba ta daka masa hannu da faɗin, "Ba cewa ne ka yi min wasu zancen banza ba. Ina tambayar ka hoton da na gani a cikin wayar matata. Yaushe kuka yi shi?" Cikin rawar murya Salim ya ce, "Wallahi kawu, ban fahimci inda maganar ka ta dosa ba. Ka yi min bayani yadda zan fahimta. Saboda na san ni a yanzu tsakanina da Naja'atu gaisuwar mutunci ce. Tunda ta zama matarka ai dole na girmama ta. To kawu, ina zan ganta ma balantana mu yi hoto tare?" Abba Abbas ya ji zuciyarsa ta ɗan yi sanyi saboda jin maganar da Salim ɗin ya yi. Gyara zamansa ya ce, "Wani banzan hoto na gani kai da ita, a cewar ta tun kafin aure ya shiga tsakanina da ita yake. Kuma saboda shashanci da rashin sanin haƙƙin aure, ta ɗauki hoton ta ɗora a fuskar wayarta, shi ya sa hankalina ya tashi. Na ɗaura zargina ga baki ɗaya a kan ku kai da ita." Salim ya dinga girgiza kansa cikin sanyin murya ya ce, "Haƙiƙa mun yi hotuna masu yawa da Naja'atu a lokacin da muna soyayya. To amma daga lokacin da na tabbatar da cewar ta fi ƙarfina, sai duk na goge hotunan ta da ke cikin wayata. Kawu, ka yarda da ni, wallahi ba zan taɓa cutar da kai ba." Ajiyar zuciya ya sauke, yanzu ya ji sanyi cikin ransa domin kalaman Salim ɗin sun sa ya gaskata maganarsa kan cewar tsakani da Allah yake zaune da shi, kuma a tsakaninsu babu cuta babu cutarwa. Yaya Ramlatu kuwa tana ganin mai gidan ya fita, sai ta miƙe ta bi Naja'atu ɗakin ta dinga zazzaga mata masifa tana zagin iyayenta da faɗin insha Allahu sai Allah ya tona musu asiri. Kuma duk asirin da Baba Malam yake wa zuri'arsu, da yardar Allah kansu zai koma. Naja'atu kasa haƙura ta ce, "Yaya Ramlatu, mu ba ma asiri. Muna zama da mutum da zuciya ɗaya. Duk wanda kika ji yana maganar an yi masa asiri, to bai yarda da kansa ba. Amma ni da iyayena da Allah muka dogara, kuma shi ne zai shige mana gaba." Yaya Ramlatu ta ce, "I lallai wuyanki ya isa yanka yarinyar nan. To don ubanki Malam Sani. Halimatu ma bata iya karawa da ni ba, ballantana ke karan kaɗa miya da har nake magana kina mayar min da martani. To ni sai na sabauta miki rayuwa wallahi." Tana kuka ta ce, "Don Allah ki yi haƙuri, na faɗa miki abin da yake zuciyata ne, kuma ni ba rashin kunya na yi miki ba." Yaya Ramlatu ta gaura mata mari a zafafe ta ce, "Don uwarki kin tsaya gaba da gaba da ni kina faɗa min maganar da ranki yake so, amma ki ce ba rashin kunya kike min ba, to ubanki kike min komai." Halisa ta turo ƙofar ɗakin ta shiga tana ɗan yamutsa fuska ta ce, "Wai me yake faruwa ne? Tun ɗazun nake jin hayaniya." Yaya Ramlatu ta shiga wassafa mata abin da ya faru. Tsaki ta ta kalli Naja'atun ta ce, "Yaya Ramlatu, sharrin yarinyar nan ya fi kala 100, komai aka ce ta yi ba zan yi mamaki ba. Ni ma nema suke su raba ni da ‘yata Mufida. Tun da ta zo gidan nan Mufida ta daina zuwa inda nake. Sai na kwana na yini ban sa ta a idona ba, tana nana da su. Sun lashe mata kurwa." Yaya Ramlatu ta ce, "Ai sai ki yi gaggawar ɗauke yarinyarki don kada su koya mata mugun hali na gado." Naja'atu na tsaye tana jin su suna ta zagin iyayenta da kakanninta. Sai da suka gaji don kansu suka fita daga ɗakin. Cikin kuka da tashin hankali ta nemi hijabin da ta sa ta kama hanya ta fita daga gidan tana kuka kamar ranta zai fita. Anty Maryam ta ga ta faɗo mata gida tana kuka, a gigice ta miƙe tare ta tare ta tana tambayar ta abin da ke faruwa. Naja'atu rungume ta tai tana kuka ta ce, "Anty Maryam, kun kassara min rayuwata, kun cutar da ni. Ba zan iya wannan rayuwar ba.
Gidan Abba Abbas ya fi ƙarfina, don haka wallahi tallahi zan yanke wa kaina hukunci da ba zai yi wa kowa daɗi ba. Anti Maryam ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Naja'atu, nutsu ki faɗa min abin da ke faruwa. Ashe duk kin manta shawarwarin da na baki jiya?" Ta ce, "Anti Maryam, wane shawarwari zan yi amfani da su? Kullum a gidan a cikin laifi nake. Halisa ta yi ta yi min sharri a gurinsa. Sai ya ɗauki maganarta. Sai ya ɗauki maganarta, ba zai yi bincike ba, ya zo ya yi ta yi min faɗa. Yanzu haka yaya Ramlatu tana gidan, kafin na fito ta zage ni, ta mare ni ya fi sau uku. Mene mata za ta dinga duka na? Ni ma fa ba a san raina aka yi auren nan ba da za su dinga takurawa rayuwata." Anti Maryam jikinta ya sanyi ta ce, "Gaskiya yaya Ramlatu abin da take yi ba ta kyautawa. Kawai da girmanta da komai ta dinga zuwa gidan ƙaninta tana lalata masa zamantakewar gida. Wallahi haka Halimatu ta sha wahalar su. Ki yi haƙuri ki koma ɗakinki. Idan Abba Magaji ya dawo zan faɗa masa abin da ke faruwa. Gaskiya dole ya samu abokinsa su yi, ya yi masa magana." To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.